Sai manzila ta Zabanan, ita ma tana magana akan kasuwanci, tana magana akan buɗi, tana magana akan jalabi, amma fa na kasuwanci. Jalabi, in dai jalabi kake nema, to ga manzilar Zabanan. Za ta zo ranar Alhamis 13 ga watan Zulƙida. Za ta fara aiki ƙarfe 9:40 na safe zuwa dare, a zuwa wayewar gari ƙarfe 10:40 na safe. Wannan lokaci lokaci ne mai kyau in dai ɓangaren kasuwanci ne kake so a gyara kasuwanci. Sannan ina mai burjin ma'i, ina masu burjin ma'i, ina masu burjin turabi? To ga manzilar Nu'a'im. Nu'a'im ma'i ce, wata shi ma ma'i ne, kuma zai ga cikin wuta. Sannan Litinin za ta zo, ita ma Litinin ita ma ma'i ce. Wannan manzila in dai jalabin kasuwanci ake so, musamman ga burjan ma'i da turabi, to ga manzilar Nu'a'im nan. Za ta zo ranar Litinin 17 ga watan Zulƙida. Za ta fara aiki tun ƙarfe 3 na rana zuwa wayewar garin Talata ƙarfe 5 na rana. Wa'annan awoyin ana jalabin kasuwanci fiye ne baka tunani, ko kai saukoki ko kuma ai addu'o'i, ai sadakoki da niyyar kasuwanci in Allah da. Sannan ina manzil mai manzilar, ina masu burjan hawa'i kuma ko mai burjin nari? To ga manzilar Far'u Mu'akkar, ita ma tana magana akan jalabin kasuwanci, jalabin sadakoki, ai sadakoki, ai addu'o'i. Ana so za ta zo ranar Litinin 24 ga wata na Zulƙida. Za ta fara aiki tun ƙarfe 1:40 na dare zuwa a wato Talata ƙarfe 1 da kwata na dare. Wannan manzila za ta aiki a wannan lokaci, tana magana akan kasuwanci. Sannan ga uwa uba shakundum, uwa ce ita, ta goya kowa, ita ce manzilar Baɗin Hut. Wannan manzila sa'idiya ce, sannan ma'i ce, wata shi ma ma'i ne, kuma zai ga cikin burjin ma'i, wato zai ga cikin manzilan ma'i. A wannan lokaci Baɗin Hut za ta zo ranar Talata 25 ga wata na Zulƙida. Za ta fara aiki ƙarfe 1 da kwata na dare ran Talata kenan zuwa waye garin Laraba 12 na dare za ta yi aiki. Wannan in dai akan kasuwanci ne, to an gama. Sannan ina masu burjan ma'i su ma, ga ma'anzilar Sa'ad Sa'ud, ita ma tana magana kan kasuwanci, jawo arziki, jalabi, buɗi, harkokin kasuwanci za su buɗe. Za ta fara aiki ranar Juma'a 21 ga wata na Zulƙida. Za ta fara aiki ƙarfe 10:50 na dare zuwa wayewar garin Asabar ƙarfe 12:20 na dare. Wannan in dai magana ke akan kasuwanci, jalabi, to mutum zai iya aiki a irin wannan lokaci da izinin Allah. Sannan sai manzilolin da ya kamata a kaucewa. Ga manziloli guda 10 mun bayar akan jalabin kasuwanci. Sai kuma wanne ya kamata a kaucewa domin kasuwanci? Misali, kar a yi jalabi a wani lokacin, sai dai dafa'i, dafa'i, warware sihiri, kulle-kulle. Manziloli ne guda biyar. Farko akwai Jabha, ita ma uwa ce, shakundum ce, nahisiya ce, uwa ce, kuma ta fi kowace manzila girma a ciki, ta fi kowace manzila. In tauraro in shiga cikinta, he ya samu daraja 14 a ciki. In tauraro in yi cikin manzila yana samun daraja 13, amma in yi cikin manzilar Jabha ina samun daraja 14. Za ta zo ranar 7 ga wata, ran Juma'a kenan. Za ta fara aiki ƙarfe 12 da kwata na rana zuwa wayewar garin Asabar ƙarfe 10:40 na safe. Wa'annan lokuta ne na dafa'i. Ranar 7 ga watan nan ana so a yi dafa'i, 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 dafa'i. Sannan sai ranar 14 ga wata, manzilar Ikilil, 14 ga wata, wannan ranar ita ma mara kyau ce, ana so a yi aikin dafa'i a wannan rana. Manzilar wata zai shiga ta ƙarfe 10:40 na safe zuwa wayewar garin Asabar shi ma ƙarfe 11:50 na safe. Wannan lokuta ne na dafa'i, lokuta ne na abin da ya shafi gyaran harkokin dafa'i, warware sihiri. Sannan sai manzilar Kalba, ita ma tana magana akan warware sihiri, warware kulle-kulle. Za ta zo ranar Asabar 15 ainihin ga wata na Zulƙida. Za ta fara aiki ƙarfe 11:50 na safe zuwa ɗaya da minti washe gari 1:10 na rana kenan. Sannan sai manzilar Ɗabaran, ita ma za ta zo ranar 29 ga wata na Zulƙida. Wannan manzila ita ma nahisiyan manzila, wato manzila ce wacce ake aiki na gyaran jiki a ciki. Za ta zo tun ƙarfe 4:20 na yamma zuwa wayewar garin Lahadi ƙarfe wato ainihin 12 na rana da minti 50. Sannan sai manzila Haƙa'a.
Haka ɗin da za ta zo ba ta farkon wata ba, haka ɗin ƙarshen wata. Wannan manzila na hisiya, wato wannan rana na hisiyar rana ce, ranar 30 ga wata. Wata zai zo, wato ran Lahadi kenan, 30 ga wata, wata zai ga tun ƙarfe 12:50 zuwa wayewar gari. Wannan manzila na hisiya ce. Dan haka wato wannan rana kai na hisiya ce, ba manzila ce na hisiya ba, rana ce na hisiya. Da haka a kiyaye wajen aikin alheri, wato sai dai abin da ya shafi wato ainihin dafa, wato dafa'i da kuma warware sihiri da izinin Allah. Insha Allahu wannan shine lokuta za mu ci gaba da kawo muku taurari masu kyau akan abin da ya shafi harkokin dafa'i da izinin Allah. Insha Allahu rana ita za mu ci gaba akan karatun ƙarini, za mu ci gaba da kuma ba da wasu fa'idoji a ciki da izinin Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.